Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo tamu. Ni ne na kuma Matasi. A yau insha Allah bidiyon mu ta dawo muku ne bisa kan yadda zaka dora ma WhatsApp kinka security. Misali, zaka dora ma WhatsApp kinka code wanda ya dace. Wannan code ɗin da zaka dora ma WhatsApp kinka ta sha bamban da duk wata sauran code da zaka yi download ɗin wani application wanda zaka dora ma WhatsApp kinka code a matsayin ya baka kariya. To insha Allah wannan bidiyon a yau zata nuna maka hanyar da ta dace ka bi, wadda wannan insha Allah babu wani wanda ya isa ya shiga cikin WhatsApp kinka ba tare da kana da izinin wannan ba, don saboda ita wannan code ɗin da zamu nuna muku a yau a cikin WhatsApp kin ne take, kuma ta ga cikin ta ne zaka shiga ka dora ma WhatsApp kin code ɗin, zai kasance zai ba ma WhatsApp kin naka kariya fiye da yadda zaka ɗauko wani application ka ɗora mai, wanda babu wani wanda zai iya zauwa kai tsaye ya buɗe wannan passport ɗin da ka riga wannan code ɗin da ka ɗora ma a faranka. Sai mu je yanzu cikin WhatsApp kin mu, gashi nan ya bayyana mana kamar haka. Ga wanda ba su kalli bidiyon mu bayan da muka yi muka canza ma WhatsApp kin mu wannan suna da wani photo haka da sauransu, sai su bibiyi bidiyon mu na baya kenan. Insha Allah za su ga yadda muka yi muka canza wannan abubuwan. Insha Allah sai su kalla su ma domin su ga sun canza WhatsApp kin shi za koma kamar haka. Yanzu sai mu danna bisa kan WhatsApp kin mu kamar haka kenan. Bayan mun danna bisa kan WhatsApp kin mu, ya bayyana mana fuska kamar haka. Za mu taɓa can sama, ga wasu 'yan ɗigo-ɗigo nan guda uku, sai mu taɓa su. Bayan mun taɓa su, za mu zo mu zaɓi na ƙasa wanda aka rubuta settings kenan, sai mu danna. To bayan mun danna, za mu koma zaɓi kenan na sama, gashi nan mai alamar wani ɗan kila-kila jiki da aka rubuta account, sai mu danna bisa kansa. To bayan mun danna wannan zaɓi, sai mu koma zaɓi na sama na farko kenan, gashi nan mai alamar wani kile a jikin shi idan kun lura, sai mu danna bisan kansa. To bayan mun danna, za mu ja can ƙasa, ƙarshen ƙasa kenan, ga wani zaɓi na ƙarshen ƙasa duka gabaki ɗaya, sai ka zo sai ka danna sama shi. To bayan ka danna bisa kan shi, za ka zo ka nan gurin sai ka danna ka buɗe kenan. To ka gani, bayan ka zo buɗe a yanzu, sai ya tambaye ka ka sa empreinte, misali empreinte na bayan salula kenan, wannan inda za ka ɗora ya tsaka ya baka alamar shiga kenan. Yanzu to bari yanzu in ɗora muku sai ku ga yadda ya kamata kenan kawai. Yanzu ni bari in buɗe muku nawa kenan, sai mu je ci gaba da sauran bidiyon tamu. To yanzu kaga da na riga na ɗora nawa ya buɗe. To anan gurin sai ke tambaya nan cewa kamar kilan da kake so ka sama sauraron na empreinte, kana so ne duk daga lokacin da ka fita daga cikin WhatsApp kin, idan ka tashi dawowa sai ka sake hudda, ko kuma kana so sai bayan minti guda zai sama salula, ko kuma kana so sai bayan minti 30 na so sannan zai sama salular ka kila. To yanzu shi wannan zaɓi na farko, daga bayan lokacin da ka fita daga cikin salular ka cikin WhatsApp kin kai da ka koma ciki sai ka ƙara hudda da empreinte ɗinka. Shi kuma wannan zaɓi na tsakiya kenan, shi kuma sai bayan minti guda ne, idan ka fita daga cikin WhatsApp ɗinka bayan minti guda baka koma ba, idan ka koma zaka ga ya sa mata kilan wannan. Shi kuma wannan zaɓi na ƙasa sai bayan minti 30, idan ka fita daga WhatsApp ɗinka bayan minti 30 ka koma ka ga baka koma ba cikin WhatsApp ɗinka bayan minti 30 kenan, sannan shi kuma zai shiga kilan da kansa kenan. A nawa shuwaƙi na ni dai nake ga kawai gwara ka ɗauki zaɓi na farko kenan na sama, sai ka bar shi a bisa kansa. To yanzu bayan ka bar shi a bisa kan, daga nan sai ka fito, sai ka ƙara dawowa bayan. Misali, bayan ka dawo ka fito baya, za ka zo ka wannan zaɓi na uku kenan, gashi nan, sai ka zo sai ka danna bisan kansa. To bayan ka danna bisa kansa, yanzu sai ka zo ka nan ƙasa sai ka danna. To bayan ka danna, yanzu za ka sa passport misali kamar haka. Kamar misali wannan ma code ne, wancan ma code ne. Yanzu shi amfanin shi code ɗin wannan, idan ka sa wannan zai kasance a ce ko da ka mance wata password ɗinka da sauransu, za ka sa Gmail ɗinka ne a nan gurin da passport. Ko da ka mance passport ɗinka kenan da ka ɗora Gmail ɗin wannan da ka sa kenan, za su yi tambaye ka, za a turo maka passport kenan daga bisa kan wannan Gmail ɗinka kenan, sai ka sa, sai ka fita daga cikin WhatsApp ɗinka ba tare da wata dama ba. Yanzu ni bari in sa yanzu misali 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nan kuma sai in ƙara maimaita kamar yadda na sa can kenan. To bayan na ƙara maimaita, yanzu na gurin sai suka ce in sa musu Gmail ɗina. Yanzu sai in sa musu kamar haka, yawara, sai in danna, sai in ƙara maimaita. To na ƙara maimaita, yanzu sai in dawo sai in danna saving ɗin nan. Pardon, ku yi haƙuri, Gmail ɗin nan ne ba wannan mutum. Ya to bayan na sa, sai in ƙara maimaitawa.
To ka gani ba na danna saving kamar haka. To yanzu kaga sai in zo na ƙasa inda aka rubuta done ɗin nan, sai in danna. To shikenan, yanzu WhatsApp kina ya zama ready ba tare da wata matsala ba. Sai mu hoto yanzu mu dawo baya, misali kenan mu koma kamar cikin WhatsApp kin, sai mu gani kamar yadda za su ƙara tambayar mu. Yanzu ka ganin suka ce in sa PIN kina, bari in maimaita: 123456. To ka gani yanzu da ja na sa shi ya wani kina. Yanzu sai mu hoto, ka gani yanzu mu hoto daga cikin wannan. Yanzu sai mu ce bari mu koma cikin WhatsApp kin mu kamar haka. Yanzu mun danna kenan cikin WhatsApp. Ka gani yanzu code ɗin farko da ya tambaye ni, sai ya ce mini in sa ya tsata kenan in hudda kilan farko. To shi kuma wannan kaga amfani wannan code ɗin, idan har ba tsaka ba kai ka zo ka sa ka hudda, babu wani wanda zai zo ya sa ya tsashi ya fudda kuma ya hutan mishi. Ka gani dole sai kai kin da ka sa shi wannan code ɗin kai ne zaka zo ka hudda. Yanzu bari in hudda shi. Bayan na danna haka, kun gani yanzu na fudda muku kamar haka. To yanzu ko da a ce wannan PIN ɗin da na sa ko kuma ya kasance a wannan, za ku ga sun tambaye ni wannan PIN ɗin ya ne za a yi in huda ta ko ne da sauransu. Ta wannan hanyar insha Allah za ka sama WhatsApp ɗinka code security, misali kamar wanda ya dace, ba tare da wani zai zo ba ya shiga maka cikin WhatsApp ɗinka yi amfani da shi. Insha Allah sai ku biyo musu kan sauran bidiyon mu na gaba. Insha Allah za mu kawo muku sababbin application kala-kala daban-daban da suka dace. Sai mu sake gama da ku a cikin bidiyon mu. Assalamu alaikum.